Me yasa namiji yake zubar da hawaye?
Na so a ce.
Kai min shiru, na ji komai, tabbas ban dace da kai ba. Wallahi na san ka fi ƙarfina. Ta yaya za ka auri talaka, gurguwa?
Allah shi yi talaka sannan kuma shi yi mutum. Sannan halitta shi ke yin ta. Babu kuma wanda ya fi ƙarfi ya canza maka halitta a lokacin da yake so.
Na san haka, kuma na yarda da haka.
Na so na aure ki, sama miki ingantacciyar rayuwa. Domin ba na son wani ya faɗa hannun wanda zai zaɓi kai zaɓi ki. Sai dai kuma wani abu ɗaya. Ba zan taɓa jayayya da maganar mahaifiyata ba. Akan abin da take kuma akan abin da take yi.
Ta ƙi amincewa ne, saboda ba ta son ka sha wahala. Ta ƙi hakan ne saboda tana son ka. Khamis, don Allah, don Allah, ka bi umarnin mahaifiyarka. Ba ka da wacce ta fi ta da duniyar nan. Wallahi ni yanzu na cire ma aure a rayuwata.
Kar ki cire shi a ranki. Haƙiƙa kun dace da juna. Allahn da ya haɗa ku shi ya san dalilin da ya sa ya haɗa ku. Kuma ni ba zan ja da ikon Allah ba.
Izzatu, kin ga kuwa babu abin da zai kawo mana cikas a shagalin bikinmu, domin duk abin da ake buƙata a yi na biki za a yi shi insha Allah, kuma sannan za mu gayyato mawaƙa, kowa ya zo ya nuna bajintarsa.
Ina so na tabbatar ma kaina duk abubuwan da suke faruwa wai ba mafarki nake yi ba, da gaske ne. Wai ni zan auri namiji wayayye, kyakkyawa, ɗan birni kamar ka?
A zahiri kenan. Ke ma da za ki kalli kanki, ki ga surar da Ubangiji ya miki, ba za ki taɓa aibata kanki ba, saboda kina da cikakkiyar surar da duk wani namiji zai iya rayuwa da ke a kowane irin lokaci.
A'a, wannan zolayan na saba jin irinta. Kawai kana faɗa ne don ka ɓata min rai.
Ba maganar zolaya, wallahi da gaskiya nake gaya miki. Kar ki ɗauka da wasa.
Dakata, ɗan tsaya.
Mun zo ne? A daina parking da kyau. Lafiya dai ko?
Na yo nisan tafiya kuma zan juya. Na yi fataucin cin ribar soyayya.
Sadaka za a ba shi. Dokta, ta farfaɗo ko?
Ta farfaɗo, amma kuma abin mamaki shine tun lokacin ta farfaɗo take ta kiran sunan wani Jafar, Jafar, Jafar. Waye Jafar ne?
Jafar kuma?
To, abin da take cewa shine tana so a kawo wannan Jafar ɗin, akwai wani saƙo da take so ta bashi.
Jafar fa shine wanda ta gani ta suma fa.
Wani almajiri ne baƙi mummuna. Kana ganin kawo shi nan gurin ba zai zama wata matsala ba kuma?
Ba na tunanin haka, saboda abin tambaya shine na farko, ya aka yi san waƙar da ya rera? Sannan kuma ya aka ta san sunan shi?
Eh, haka ne fa. Amma
Kaga, ina ganin koma menene ake ciki, ya kamata a ce an zo da Jafar ɗin nan. Domin dai da aka yana da alaƙa da matsalar nan, kuma ƙarshen ta shi zai kawo ƙarshen matsalar.
Shikenan. Samun shi ba zai wahala ba. Zan je in samu shi duk inda yake. Ko da a ce ma maye ne, in Allah da Allah ba zai bashi nasara kanmu ba.
Sannu. Sannu.
Gashi nan.
Jafar, ashe zan sake ganin ka? Jafar, ka dubi yadda rayuwa ta yi da ni.
Wannan ita ce sakayyar ke Izzatu. Wannan ita ce sakayyar ke Izzatu. Mai butulci baya dace da rahamatu.
Baiwar Allah,
Mai butulci
abinki akwai ban mamaki a ciki. Ni da ban taɓa ganin ki ba, ban san ki ba, gashi kin ja min ana kirana da mugun suna. Kinga, da Allah ki faɗa musu cewa ba ki san ni ba, kin ji?
Jafar, wallahi duk abin da ka faɗa, ban ga laifinka ba. Jafar, na zalunce ka, na cuce ka. Jafar, wallahi na yi nadama. Babu abin da nake nema a wajenka yanzu, illa yafiyarka.
Kinga, kina ƙara dilmiyar da ni ne cikin wani guri da ni ban san ina aka dosa ba. Ban san ki ba, ka garin kai daɗe. Ban san baiwar Allah nan ba, kaga tafiyata.
Jafar, wallahi ba za ka tafi ba, sai ka gaya min abin da nake so na ji. Jafar, sanadiyar abin da na yi maka, na shiga wahala kala-kala a rayuwar nan. Idan baka yafe min ba Jafar, wallahi idan na mutu ba zan ga daidai ba.
Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali.
Umma, don Allah ku sa baki.
Kin sani takaici mai girma mai misali.
Allah baya zalunci, sai dai ɗan adam ya zalunci kanshi Izzatu.
Bani tukwici na karɓa yau gashi a fili.
Har abada ba zan taɓa yafe miki abin da kika yi.
Shirya karɓar sakamakon kekin je Izzatu.
Kuma masifa yanzu kika fara gani. Wannan shine sakamakon mutane masu hali irin naki.
Izzatu.
Malam ina zaka je kuma? Daga zuwan ka hura wata wuta a nan gurin kuma zaka tafi?
Izzatu.
Kaga ƙyale shi ya wuce kawai. Malam wuce abinka.
Izzatu.
Umma, Jafar, Umma, yau zan ba ku labari na ni Izzatu.
Izzatu.
Kai me ya tsakaninka da yarinyar nan jiya da na gan ku tare?
Ba komai tsakaninmu, mutunci ne dai kawai ai.
Ba wani soyayya kuke yi.
Soyayya kuma?
Ai maganar duniya ba ta ɓuya. Wallahi kawai mamaki ka bani da za ka iya kula wata ba tare da shawarata ba.
To, kinga, yarinyan cewa tai tana sona, ni kuma ban bata amsa ba, na ce sai na dawo na yi shawara zan bata amsa.
Kawai idan ka je wajenta ka ce kai ba ka son ta.
A'a, ni gaskiyar magana ba zan iya ba domin na fara ji na fara santa gaskiyar magana.
To shi kenan, Allah ya ba da sa'a.
A'a.
Jafar, har yanzu ba ku gama wankin ba ne?
Wallahi wannan suka rage.
Ikon Allah. To ai ku ajiye wankin nan ku je ku ɗauki abincinku ku ci, in ya so ku a ƙarasa. Ita ta yau kin ga na yi rana ko?
To Umma, na gode.
Ki zo ki zauna mu ci abinci mana.
Ni ba zan ci ba.
Aiko ya zama dole sai kin ci abincin nan.
Dole fa ka ce, ba zan ci ba.
Bayan kin san da ke muka saba ci, ya zaki ce ba za ki ci ba? Dole sai kin ci. Amma kin ci wani tafi duk wata mace da wannan yanki na mu kyawu. Ai bai kamata a ce ki. Ba dai maganan wannan yarinyan ba ce. Na miki alƙawarin na haƙura da ita. Ko ta tambaye ni zan ce ban amince da soyayya.
Ka yi alkawari?
Da gudu kuwa na yi alƙawari. Bismillah. Abu wai Izzatu, me yasa duk macen da na je na kula ne sai kin nemi ki raba mu ko ki ce ba ta yi ba?
Ka san ai kai babban mutum ne, kuma babban mutum ma mai daraja. Bai dace kowace mace ka kula ba. Kaga, ni zan zaɓan maka mata ta gari wadda za ta kula min da yayana har ta kula min da ummana.
Haka ne. Ba damuwa, to mu ci abinci. Gobe in Allah ya kai mu in zan tafi gona da sassafe kuma sai sallar la'asar zan dawo.
Kai.
Kwarai. Dole. Me zan kawo miki in zan dawo daga gona?
Ni ka kawo min rake.
Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam. Hmm? Ka je ka ce ga nan zuwa.
Ya kamata ki tashi ki tafi ko?
A'a, ni sai in dai za ka raka ni to sai mu je.
Assalamu alaikum.
Masarauniyar 'yan matan garin nan.
Ni ma ga nan zuwa, Sardaunan samari.
Sai kin shigo.
Hubbi, me yasa kwana biyun nan kake canza fuska? Dan ka gani tare da Jafar?
Ya ba za ta ɓata rai ba. Ni na fa mutum zan aure ki. Amma ko da yaushe kina tare da wannan mutumin. Har mutanen gari sun fara zargin kamar ma soyayya kuke da shi.
Ka daina fa jita-jitan mutane. Ka fa san fa Jafar ɗan uwana ne, kuma kai ne wanda zan aura. Dan Allah ka daina mana.
To ai abin naku ne na bani tsoro. Har na fara zargin wani abu a cikin zuciyata.
Kaga, dan Allah ya soyayyar mu.
Soyayya? Tana nan kamar yadda kika san ta.
To ai ni ban ga laifin Ubaidu ba. A'a, ni ban ga laifin shi ba. Dan haka in har Allah ya sa ya auri Izzatu, to kuma ai shi kenan magana ta ƙare. Kaga shi kenan tsakaninka da ita sai dai gaisawa.
Inna, kenan fa idan na fahimce ki, ni ba zan je gidansu ba kenan kuma ba ta zo gidanmu ba.
Ha? Yo da goɗe goɗe sai ka je ka zauna mata a cikin gida ka miƙe ƙafa a wani dalilin? Bayan kuma yanzu ta samu wani tana ƙarƙashin sa. Ai tsakaninku sai dai gaisa ko in ta zo gida ko in kun haɗu a kwararo.
Na shiga uku. Gaskiyar magana ina ni in haka ta faru sai dai in tattara kayana in bar garin nan kawai.
To tun yanzu ka tattare naka naka ka bar garin tun kafin hakan ta afku. Ai daga lokacin da aka aurar da yarinya, to ko iyayenta ba su da ƙarfin a kanta kamar mijinta. Mijinta shine gaba da komai. Gwara ka gane wannan tun da wuri.
To shi kenan. Ni zan yi koma. Idan Allah ya kai mu gobe na dawo, sai mu ci gaba da magana kan bikin namu ko?
Kamar har yanzu ba ku wuce ba.
Wa ya faɗa miki haka?
Na ga ko fara'a ba ka yi.
Ai komai ya riga ya wuce. Kuma na fahimci gaskiya tsakanin ke da Jafar babu komai illa shaƙuwa. Ba na ganin laifin ki ko laifinsa. Komai ya riga ya wuce.
A duniyan nan babu wanda nake so sama da kai. Kuma kullum Jafar ma yana bani shawara a kanka, kawai baka gane shi ba ne.
To na gode.
To kaga idan ka tafi gida kafin ka yi bacci ka yi tunanina a cikin zuciyarka. Ni ma yanzu idan na koma gida na yi bacci, kafin na yi bacci sai na yi tunaninka a cikin zuciyata.
To kin ga, ni tun kafin na je gidan ma zan fara tunani daga nan wajen.
Sai an jima.
Sai an jima.
Don Allah ka saki ranka mana. Kaga mun yi magana da Ubaidu, ya ce yanzu wallahi ya gane komai, ba zai raba ni da ni da kai ba. Kuma za ka ringa zuwa gidana, ni kuma zan ringa zuwa gidanku.
Anya ba matsala, anya a wannan shawarar ta.
Wallahi babu matsala komai. Ranar bikina za mu je mu sha biki ni da kai, mu sha rawa.
Rawa kuma?
Eh mana.
Gaskiya ni ba zan iya ganin ana sake alalle ba. Sannan kin fi kowa sanin cewa ba a taɓa gani na a wani wuri ina rawa ba. Saboda haka ba zan iya zuwa.
Amma farar bikina ne fa.
Gaskiya na ce miki ba zan.
Umma, sannu da zuwa.
Wa alaikumus salam. A'a. Inna lamun ce a gidan? To maraba, sannu da zuwa, sai ƙaraso. Ƙaraso bari in ɗauko miki tabarma. A'a, sannu da zuwa. As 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 as. Yawwa. To. Ko daga nan. Yawwa. Bismillah. A'a. Oyo Allah. Sannu.
Yawwa sannu.
Ina wunin mu?
Ina wani Ba gajiya.
Ina gajiya? Ya yaran?
Lafiya ƙalau wallahi.
Madalla, ai na ji daɗin zuwanki. Saboda dama ina so mu zauna mu tattauna. Kin ga dai bikin nan ya karatu, kuma ina so a yi abin nan kar a samu jin kunya. Gashi babu kuɗi a hannu.
Haka ne. To yanzu me kike ganin za a yi?
To ni da ina so goben Allah ya kai mutum da yau na ga kamar yamma ta yi, sai mu je kasuwa. Akwai kuɗi da na bayar na wasu kayayyaki, sai mu karɓo su a zo a ajiye, mu ɗan daɗo wasu kuma. To gashi kuma ko kuɗin gado fa ba a gama biya ba.
Kai, haba ina Izzatu. Ina ke ina wannan. Ai duk abin da zan yi wa Jafar insha Allah shi zan yi wa Izzatu. Maganar gado mun riga mun yi ta da Kabiru. Insha Allah an kusa gamawa. Ki kwantar ma da hankalinki.
Ikon Allah. To ai shi ke da Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah idan babanta ya da zan gaya masa. Allah ya bar zumunci.
Amin dan san ma'aiki. Yanzu to kuma yaya za a yi maganar shiga kasuwar, me za mu yi? Ya za a yi?
Eh. Goban Allah ya kai mu haka da hantsi muka ɗan gama aikace aikacen gida sai mu je. To shi kenan, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Allah ya kai mana rai. Amin dan.